Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Dutse kashi na 40 na marubuciya Sajida, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Ikon Allah ne kawai ga baki ɗaya al'ummar da ke wajen suka tsaya kallo, ciki kuwa har da Iman da 'yar gidan minista, wadda tun da take ba taɓa sani yana doguwar magana haka ba. Ita ma sai ta kai dubanta kan wacce yake yi wa ihun. Iman kuwa daga baki ɗaya kwanakin take fuskantar ya cika zakewa a lamarin Munira. Jin ba zai mai da ita ba kuma ba za ta gayyato saurayinta ba, sai ta mutuwar tsaye tana danne kukan da ke son fasowa daga bakinta. Kallon kallo suke kafin Munira ta tsafta miƙe ta koma a gefen ma, dan ta shirya tsaf ko me zai faru to ai yanzu tana bayan ma. Cewa ta yi, to kuma ni yanzu dan Allah me ne maka? Kai kawai ka tsane ni ne. To akan me zaka ce ba zai zo ba bayan saurayina ne, kuma ma ta san da zamansa? Bayan wannan Nijar ɗin da nake faɗa ba fa unguwa nake nufi ba, sunan garinmu ne, garin iyayena inda ka ɗauko ni. Ko zan iya sanin akan me ba za ka maida ni ba? Ni wallahi ma kin gani fa haka ya hayo can wajen da zakin yarsa har ma ya hana mu cin abinci. Ƙarshe har da hawaye ƙawata take, domin ta gama sarewar cewar mun mutu mun lalace. Kuma dai ai ni na daina mishi rashin kunya, shine zai ce yanzu ba zan je Nijar ba. To ni dai sai na je ko a tayar jirgi ne ko a kafa. Hargowa da rigima da ta shiryawa in ne kam ita ta gama haɗawa kala-kala, fitina, tashin hankali shine abin da iyayensa suka gama karanta a tattare da shi, wanda ƙirs yake jira ya fashe. Lokaci ɗaya ya ɗaga ƙafarsa zai zagaya ta bayan ɓangaren. Hakan ya sa Saudat ta duke, jikinta na ɓari, cike da tsoron yanayinsa ta rufe ido ta ɗora hannu a ka tana da na sanin zuwanta a gidan. Ta gama sanin cewa tasa ta ƙare. Haka ma sun gama rasa aikinsu kenan, kowa ya tsaya musu kuwa. San bata san Munira rikakkiyar mahaukaciya ba ce sai yanzu da ta baiwa Yallaɓai Hamza amsa kai tsaye. In ba kasada irin tata ba, idan ya ce ba za ta je ba ta yi haƙuri a lallaɓa shi mana, sai ya mayar da ita a hankali idan ya niyya, duk da bata san dalilin sa na cewar ba za ta koma garin iyayenta ba. Haka kuma ita da kanta ta ga gangancinta na cewa za ta gayyato Attahir gidan nan. Ita a tunaninta inda ya zamo waje mai wajen nan ya zamo waje mai sauƙin shiga ne, ko dan ita ta shigo a cikin sauƙi take ganin kowa ma haka ne. Gabaki ɗaya ta tsorata da jan fuskar shi yanda ta koma jajawur. Da gudu Munira kuwa ta dafe rigarta ta juya wajen matattakala benen ta fara haurawa da ɗan ihun neman ceto tana kiran sunan Mada Abi. Gogon kuwa ko idanuwansa ba sa gane masa da bakin fuska a wajen. Lamarinsa ya yi ɗaukakar da baya iya haƙuri har su tafi. Ya bi ta da salon nashi gudun domin ya bi ta ya damƙe ta ya shaƙe mata wuya. Sai ta fara bambance raini tsakaninsa da banza a Tahir ɗin da duk a cikin bayananta ya fi ba shi haushi. Abi ne da yake yar dariya ya magana da ta saka jinin kowa kusan hawa a wajen. Kama daga iyayen budurwarsa masu neman iri da shi gogon da ke neman kasara yar mutane, da kuma Iman mai fama da nata miki, da Saudar da bata san abin da ake ciki ba, da ma wacce ke ƙoƙarin ta rushe kar ya aikata haka, dan bata san aya za su kare ba, dan ta tabbata ba iya tsere masa za ta yi ba duk da ta falla a guje abinta. Lokacin da Abi yake cewa wannan ita ce surukata. Me? Wannan shine kalmar da ta fito daga bakin 'yar budurwan nan da dukkan ƙarfinta, haka kuma idanuwanta a waje. Iman da ke tsaye ba san lokacin da kafafuwanta suka kasa ɗaukan ta ba. Hanja da ya ja birki daga niyyarsa na san bin bayan Munira, ya juyo a hankali ya tsaya da wani irin yanayi kan fuskarsa na son sake jin ƙarin bayani daga mahaifinsa da ya fusge ya maimaita wa 'yar gidan minista abin da ya faɗa. Juwa ce ta kwashe ta daga tsayin da take. Ta maka ta da ƙasa, wanda hakan ya saka duk wanda ke wajen nufarta banda Iman da ta haɗe kai da gwiwa da kuma Saudat da ta miƙe tsaye tana wuki-wuki da idanuwanta. Sai kuma shi gogon daga baki ɗaya ya tsayar da duk wani tunani nasa akan mahaifinsa. Saman dogo kujerar mahaifinsa aka kwantar da ita. Abi ya nufi wajen wayar tafi da gidanka ya ɗauka ya shiga bugawa likitan masarautar. Mahaifiyarta na shafa gefen fuskarta tana ambatar sunanta.
Ƙarasowa ya yi tsakiyar falon, ya zauna saman kujerar, ya ɗan rintse hannayensa, ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, yana kaɗawa a hankali, yana kallon ikon Allah. Domin ba su mate ba, kuka ne take, sai lallaɓa ta suke ana bata baki da haƙuri. A haka har likita ya zo ya duba ta ya tafi. Abi na zaune yana kallon su. Mahaifinta ne sauke ajiyar zuciya cike da ladabi. Ya ɗan saki murmushi ya ce, "Honorable, ka yafe mana wannan hargitsin. Maganar nan ce ta rikita ta, duba da soyayya da take yi wa Yallaɓai Hanja." Cike da isa irin na sarki, Abi ya kai dubansa kan Hanja da ke zaune yana kallon kowa cike da muskilanci. Kafin ya fuskanci minista da dattako irin nasa, ya ce, "Soyayya suke da yarinyar wajenka tun yaushe ne?" Minista ne kalli tasa da ke ta hawaye, a yanzu ta daina kuka da ƙarfi, a hankali take yi. Ya ce, "Hasi, ki sanar masa." Sai da ta ja numfashi sannan ta ce, "Ya kai shekara 2." Mace ta kalli Hanja da sauri tana buƙatar ƙarin bayani, amma abin haushin ya ƙi furta komai sai tsatsare ta da ya da idanuwansa. To shi baki ɗaya ma ganin ranar nan yake kamar a mafarki. Abi ya masa aikin nan, ga kuma wata na yi masa wani. To wai a me aka ɗauke shi dan Allah? Idan soyayyar ma yake yi, ya rasa da wa zai yi sai da yarinyar can, kuma ya kasance shi bai sani ba har sai an faɗa masa. Abi ne ya ɗan dage kafaɗinsa yana kallon minista ya ce, "Zan waiwaye ka akan maganar." Yana faɗa ya cire kansa yana basarwa ba tare da ya kalli gefen da Hanja yake zaune ba. Su da suka zo ganin mara lafiya sai ya kasance ziyarar ta ta samu takaituwa, har ma suka bar gidan da wuri ba tare da sun samu kan yarsu ba. Haka ma wanda ya tara su shi ma bai fita kansa ba. Bayan tafiyar su da kamar minti 5 suna zaune a yanda suke, Mace ta umarci Iman da ta koma ɗakin ta cike da tausayinta a ƙasan zuciyarta. Sai dai duk yanda ta kai da san Iman da tausayinta, ba za ta haɗa ta soyayya da Hanja ba idan har ba shi ne ya buƙaci hakan ba, domin ta san wahala ce za ta siyan mata mai dogon zango. Na haka gwara ta ƙyale ta, ta yi ta gama. Sai da ta shige tare da Saudat, Hanja ya fuskanci iyayensa tare da neman ƙarin bayani akan furucin Abi. Abi ne ya dube shi da kula ya ce, "Me yasa ba za ka ba kanka lafiya ba, ka samu a kanka nutsuwa, ka hana ma kanka faɗuwar gaba da shiga tashin hankali sakamakon abin da kake so na ambatar maka wani a gabanka? Dama an yi namijin da zai rinka shiga bakin mace da jini na ke so bayan kana raye ba mutuwa kai ba. Girman kai da jiji da kai fa ba a wannan ɓangaren ake yi wa ba. Mai ilimi yana nan, soyayyar mace ta nakasa shi. Kai ma ka hankalta ka gane abin da kake yi, ka samu a kanka mafita. Ko har yanzu kana kan bakanka na cewa kai ba son ta kake ba?" Hanja ne ya dafe gaban goshinsa kafin ya ce, "Me ya kawo maganar su a tsakanina da ita? Rudani ne ke iya rudata akan lamarin ko me? Ba maganar so ba ce Abi." Abi ne ya gaɗa kansa kafin ya miƙe ya nufi wajen lifta a ƙasan zuciyarsa yana ayyana, idan ka san wata ai baka san wata ba. Yana ɓacewa ganinsa suka yi ido huɗu da ma. Miƙewa ya da takun gaggawa ya ƙarasa wajenta domin baya son ta ɗora masa wani ciwon. Ya zauna ya kura mata ido, sai kuma kawai ya tashi ya miƙe domin ya san ita ma dai zancen Abi za ta maimaita mishi. Ƙarshe ma fita ya daga gidan gabaki ɗaya ya nufi gidansa. Sosai ya ɗauki lokaci a gidansa yana ta auna maganganun iyayen nasa. Inda ta amsa kiran yarinyar gidan minista ya ɓata lokacinsa yana sauraron ta, yana auna yanayinsa da dukkan wata tafiya da ke iya sada shi da maganar abin da ke cikin zuciyarsa. Me yasa take masa magana kamar wata maroƙiya, kamar wacce ke maula a wajensa? Me yasa idan yana mata gardama abu sai ta shiga wani lallamansa tana yi mishi biyayya? Tsaki ya ja bayan ya kashe waya ya ɗaura alwala ya shiga ya gabatar da nafila domin ya kula idan ba sallar yayi ba ba zai samu sukuni ba. Cikin daren da yayi yana ta sakawa da warwara domin ba shi ya kwanta a jiya ba, sai da ya gabatar da sallah asuba ya barci a saman sallayarsa. Hakan ya sa sai 11 na safe ya farka daga baccin kafin ya shirya a gurguje ya nufo gidansu don ya ga a wani hali suke ciki. Babban abin da ya tarar ya saka shi jin juwa yana neman maka shi da ƙasa.
Wacce bai san dalili ba. Labarin da ya samu a wajen maɗinsa da ya tarar ya matuƙar sa shi cikin ɓacin rai. Juyawa ya nufi ɓangaren sa ba tare da ya furta komai ba. A lokacin da ya zame zuwa ɓangaren sa ne ya samu kansa da maimaita saƙon mahaifinsa wajen ƙarfe 1 na dare ta voice note, inda yake shaida masa ya neme shi bai same shi ba. Gashi nan ya zo da kansa ya sa an tashi jirgi za a kai Munira Afirka don ta je ta ga iyayenta. Ya kuma shaida masa tafiyar har da ma 'yan rakiya, ga ma ɗinsa da Munira suna hawaye. Wai Muni tana kukan rabuwa da ma. Idanuwansa ya rintse daga zaunen da yake, a hankali ya danna bidiyo ɗin da ya turo masa, wanda yana dannawa ya buɗe cikin gaggawa. A hankali ya shiga bidiyo ɗin ya tsira abin da ke wakana a cikin ido yana kallo. Ya samu kansa da lumshe idanuwansa kafin ya buɗe a sanye ya ɗora 'yan yatsunsa wajen kuncinta da hawaye ke zubar mata. Ta dage tana rusa kukan rabuwa da ma. Ɗan murmushi ne ya ƙwace masa kafin ya kausasa dubansa a sanyi ya ce, "Ƙarya ne, ƙarya kike ko kukan nan na farin cikin zaki yi tafiyar ki ne." Sai kuma ya rintsa ido a kasan zuciyarsa ya shiga ba kansa amsa. Hanja ba shikenan ba, kai ma ka huta. Ka huta da ihu da take saka ka, ka huta da bata maka rai da take yi. Ka huta da tunanin kar ajiye muguwa ce ta cuci iyayenka da suka yarda da ita. Ka huta da faduwar gaba, ka huta da tunanin akwai wata halitta da ke iya kallon ka ido cikin ido ta ce da kai sai an yi. Ka huta da tunanin me take yi idan ta fita. Ta je can Hanja ba shikenan ba, idan ma abi ya yi haka ne don ya ɗaga maka hankali ba komai. Sai da ya ɗauki lokaci mai yawan gaske yana kuma kallon bidiyon. Ƙarshe dai sai ya ajiye a kan bidiyon ya miƙe ya shiga ƙoƙarin shiryawa don ya tafi wajen aiki. Ya tabbata da irin abubuwan nan ke shigar masa cikin tunani suna hana masa sukuni. Tamkar a mafarki take gani, sosai take jin ciwon rabuwa da iyayen goyonta. Duk da an bata takarda da kuma lambobin su na private waɗanda kai tsaye ko wani ta aiko yana iya zuwa ya shiga cikin masarautar da sunanta, balle ita da kanta. Sannan Abi ne da kansa ya ja mata gargaɗin idan ƙafarta ta taka ƙasar Ingila ba ta da masauki sai gidansa. Sai dai duk da haka wani irin babban gurbi take ji ta baro a Ingila. Wannan gurbi kuwa ba kowa ba ne face ma. Ma ita ce macen da ta fara ganar da ita abubuwa masu muhimmanci na rayuwa. Ma ita ce ta koya mata kek, ita ce ta ja ta a jiki ta koya mata soyayya irin ta 'yan uwa. Bata san irin adadin soyayya da take yi wa baiwa Allah nan ba. Bata san irin addu'o'in da za ta bi baiwa Allah nan da su ba, duniya da lahira. Abin da ta fi sani shine ta haɗu da mutane masu halacci kuma za ta dawwama mai halacci a tare da su. Wayar ma'aikatar da aka bata ta shaida cewa a kodayaushe tana iya samun kira domin tafiya. Mota ce aka ba su kowace da tata sabuwa dal. Gabaki ɗaya bata lura da irin yanayin da Saudat ke ciki ba na zumuɗi da tsoro da son ganin gaban iyayenta don ta jero musu tambayoyin da ke cikin zuciyarta waɗanda ta ta tarawa tsakanin zaman nan nata na dogon zango a nesa da su. Na ganin irin halin firgicin da yawan kallonta da Saudat ke yi har zuwa yanzu da ta buɗe gaban motarta ta shiga tana kallon motar tana murmushi da jakarta mai ɗauke da ATM ɗinta wanda ita kanta bata san adadin kuɗin da ke cikin bankin na kuɗin su na Nijar ba. Da sunan waɗanda aka buɗe mata akawun na Ingila yanzu aka juya mata su. A zabure ta kalli ɓangaren da Saudat ta buɗe ta shiga ta rufe ƙofar da ƙarfi. A ɗan zabure ta ce, "Wash Sauda, ki rufe a hankali mana, jikin rufo da ƙarfi har kaina yana amsawa." Saudat da ke binta da kallon mamaki ta ce, "Munira, me yasa kike kamar ba ki sani ba? Ni za ki ɓoye wa irin wannan abun?" Kasakai je da mamakin yanayin Saudat ɗin da kuma irin abin da take faɗa. Da sauri ta ƙara waiga bayanta ta ga motoci uku, biyu na sojoji ɗaya ta polis, kamar waɗanda suke jira ta ba su waje su wuce. Da sauri ta kunna motar tana faɗin, "Tsaya na ba su waje su wuce. Ki faɗa min meye na ɓoye miki." Saudat ce ta ƙara cika da mamakin ta. "Su wuce ina bayan su ɗin daga yanzu har ki bar Nijar za su kasance da ke masu baki tsaro ne a matsayinki na surukar sarkin Ingila." Kamar jinta ne ya ɗan ɗauke na ɗan lokaci kafin ta maimaita kanta magana. Hakan ya bata dariya ta kalli Saudat ta ce, "Hala a jirgin an baki abin buguwa ne kin bugu shine yake neman haukata ki ko?"
Ita ma da takaicin yanda Munira take son raina mata hankali ta ce, me yasa kike son saka wasa a dukkan lamarin ki ne? Me sarkin garin Ingila yake nufi da ya ce ke ce surukarsa? Me fassarar karrama da muka samu irin wannan? Abin da muka mallaka yanzu ni kaina da sanadiyar ki na mallaka, ko yallaɓai da ya shekaru yana horar da ma'aikata bai samu wannan kuɗin ba. Me yasa aka karrama ki? Me yasa aka buɗe miki akawun na ƙasar Ingila da takarda ta shaidar da aka baki damar zama na dindindin a ƙasar Ingila, wanda kike iya shiga ba tare da biza ba, kai tsaye ki shiga wajen da ya miki, ki kama gidan da ya miki da dukkan isa irin ta haifaffen ƙasar? Me suke nufi? Me ya fassarar faɗin da kuke yi da Prince Hanja? Me yake hasala shi akan maganar da ta shafe ki? Me yasa a ranar nan ya miki tambayar me wani namijin ya faɗa miki, ke kuma kika dubi tsabar idanuwansa kika ba shi amsa kai tsaye ba tare da kin ji ɗar da abin da ka iya zuwa ya dawo ba? Shin ina miki kallon mara wayo kina mini na shashashai ko? Soyayya kuke da magajin kujerar garin Ingila, amma kike raina mana hankali. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa ai saurare lafiya. Assalamu.